Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Wuta a Masaka wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ko da suka gama tattaunawa akan sana'ar da za ta yi cikin amincewa da yarjejeniyar raba kuɗin hayar ɗakin da suke ciki gida uku, ta dinga biyan kaso ɗaya duk bayan shekara ɗaya. Ta ji daɗin hakan kuwa sosai. Kuma ta yi farin ciki da suka zama majinginarta a karo na biyu bayan ƙasa ta shafe mata idon mai ƙosai. Ta ba su matsayi na musamman saboda su ne makwafin mai ƙosai a wurinta bayan mutuwa ta yi mata yankan baya. Zaman su tamkar 'yan uwa saboda akwai fahimtar juna a tsakaninsu da bin ra'ayin juna. Hakan ya ba su damar fantsama neman maganin matsalolinsu gadan-gadan wurin malamai da bokaye lungu da saƙo. A gefe ɗaya kuma tana ci gaba da sana'arta ta sata, wacce ta zame mata tsoka, ƙashi da jijiyoyin jiki. Duk da wani lokaci ko ta ɗauki wani abun babu abin da take yi da shi, muradinta kawai ta yi satar, ta salwantar da abun ko kuma ta kai ta adana. Wani lokacin sasanar ne suke mayarwa da masu kaya kayansu a fakaice ba tare da kowa ya sani ba, gudun a ci zarafinta akan abin da ba ta da ikon hana kanta aikatawa, balle su su hana ta. Sauyin rayuwar da ta samu ya kawo mata canji sosai dangane da wasu abubuwa da suka shafi gurɓata rayuwarta. Cikinsu kuwa har da kunyar da aka sani ta ‘ya mace ta zare ta ajiye ta a gefe a dalilin sana'ar da take yi ta kazo na zo ce a tsakanin maza da mata, manya da yara. Hakan ya buɗe mata idanuwa, ta ƙeƙashe zuciyarta saboda ba ta jin kunyar kowa kuma ba ta shayin yi wa kowa rashin kunya ko da ita ce da laifi. Matuƙar ba sasana ba ne suka taka mata birki akan wasu abubuwan da za su wargaje mata martaba. Amma duk da haka ba ta barin ta ciki ta kashe ta balle a cuce ta a banza. Wannan zaman 'yancin kai ya baiwa Aisha damar fantsama duniyar marasa tarbiyya domin shiga take yi irin wadda take so ta kuma yi abin da ta ga dama. Babu kwaɓa, babu hantara. Idan ta kama ta saki jiki ta ci kokawa da namiji a gaban kowa ma ko a jikinta. Musamman idan ta ga masu zuwa cin wainarsu 'yan bati ba 'yan rufe asiri ba. Kyawunta ya janyo mata samari 'yan bana bakwai masu jini a jika, wanda ya janyo mutane da dama suke yi mata kallon 'yar iska zararriya. Sai dai ko kaɗan bata bari rashin gata ya karyar mata da mutuntakar 'ya mace ba, amma tana amfani da kyawun halittarta tana cin kuɗin samari sosai. Ita ce gidan shaƙatawa, gidan cin abinci, gidan gala ta yi rawa da girgizar jiki. Idan an tashi a biya ta kuɗinta, sannan ta samu gurin fakewa ta yi bacci. Da haka ta fara biye wasu sabbin ƙawayenta suna zuwa wajen 'yan siyasa idan ta kama. A wurin wannan yawace-yawacen nata ta ci karo da wani ƙasurgumin ɗan siyasa wanda yake so ya yi amfani da kyawunta domin kawai ta yi masa wani gagarumin aiki da yake ganin za ta fi kowa dacewa da shi saboda diri da tsantsar kyawun halittarta. Da hilata ya fara cusa kansa gare ta har ya samu nasarar shiga jikinta, ya fara kafa manufarsa a kanta. Kasancewar idanuwanta a buɗe suke, bata ji ɗarba a gayyatar da ya yi mata, ta amsa kira ko da a ɗakin hotel ne ma, ballantana inda take hango gilmawar mutane. Hakan ta kasance ranar da suka yi ajanda a kan su haɗu a wani mashahurin hotel. Tun da wuri ta gama soya waina fulawar ta aka wawashe saboda hatimin nasarar take da ita har layi ake yi wa sana'ar tasu saboda ta fi Hassana haba-haba da jama'a kuma ta fi sakin fuskar wasa da jan mutane da kalolin barkwancinta. Hakan ne ya ƙara rura wutar kasuwancinsu, suka dawo har da awara da dankali har ma da ƙosai wani lokacin. Bayan ta shirya cikin shigar isa da taƙama da kyawunta da Allah ya huwace mata, ta yi sallama da Sasana cikin takun yauƙi ta nufi motar da aka turo wani driver ya ɗauke ta. Cike da yanga ta buɗe motar ta shiga tana taunar cingam tare ɗaga wasu samarin unguwar hannu. Zuciyarta cike da jin daɗin kwanda Alhaji Nura Bijimi zai fashe mata akan aikin da yake so ta yi masa. Dan ya sha gwada ta da niyyar fasikanci amma bai samu damar hakan ba. Ganin da gaske ita ɗin take a cikin fanɗararrun matan da ya sani kuma yake hulɗa da su, hakan ya tabbatar masa da zai yi daidai da abin da yake muradi. Ta sha matuƙar mamaki a lokacin da ya sanar da ita buƙatarsa gare ta bayan an cika mata gabanta da kayan maƙulashe iri-iri. Ya ce, aiki nake so ki yi min wanda nake ji a raina muddin buƙata ta biya kin gama rayuwar talauci har abada. Amma ina da sharuɗan da dole ne ki yi taka tsantsan da su a yayin gudanar da aikin. Na farko, babu soyayya kuma babu tausayi ko shakka a cikin aiwatar da abin da ya kai ki. Ta ce, wani aiki ne wannan? Sai da ya shirin ɗan lokaci sannan ya ce da ita, akwai wani babban malamin da nake so ki shiga jikinsa ta ƙarfi, a hankali ki kwaso mana nutsuwarsa gaba ɗaya zuwa gare ki. Duba da yadda yake mayan mata ne, ko kaɗan ba zai iya kawar da kai a kanki ba, matuƙar kuka yi gadaga.
Abu kaɗan za ki yi masa ki cafko zuciyarsa ya mato a kanki, ki sarƙafo mana wuyansa, har ma ki aiwatar da abin da muke so mu yi amfani da ke wurin biyan buƙatar mu ta kai tsaye. Wacce buƙata ce wannan? Sanin kanka ne bana bari maza su raɓi ma'adanata ko? Haka ma duk girman kusanci na da mutum bana bari ya je inda Allah bai halakta masa a wurina ba. Eh, na sani, shi yasa na tantance ki kafin na nemi aikin daga gare ki. Buƙatar ba wata bace face ɗauko min hoton malamin a tsirara. Malamin za a yi wa hoto tsirara? Gaskiya honorable, kamar za mu shiga haƙƙin Allah mu ƙetare iyaka. Haka muke so, idan za ki iya za mu biya ki miliyan 4 lakadan ba ajalan ba. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin Aisha ta dawo daga duniyar tunanin da ta lola, inda a take zuciyarta ta shiga kwaɗaita mata maƙudan kuɗin a cikin idonta, waɗanda ta fara kallon kanta cikin makeken gidan da za ta saya domin su huta da raɓe-raɓe a wurin kowa. Sai dai kuma aikin ne take ganin yayi tsauri da yawa, kamar ba za ta iya ɗaukar nauyinsa ba. Musamman abin da ya shafi ɓangaren zubar da mutuncin babban mutum kuma irin wannan malamin. Amma kasancewar idanuwanta a rufe suke ruf da son kuɗi, matuƙar za su shigo hannunta. Babu dogon nazari a kai ta ce da shi, na amince, kuma zan yi dukkan abin da kake buƙata. Amma a bisa sharaɗin za ka ba da rabin kuɗin a yanzu, idan na kammala a cika sa shauran. Ta gama maganar zuciyarta fes cike da burin mallakar kuɗin domin ta huce haushin talauci da gorin dangin mai ƙosai. Sai da ya yi murmushi mai sauti sannan ya fiddo kuɗin ya ɗora mata akan cinyarta. Jikinta yana ɓari ta lissafa kuɗin yana ci gaba da murmushi ya ce, miliyan 1 ce, idan na ga kamun ludayinki zan ƙara miki wata ɗayan. Lokacin da kika cika aikinki zan raka ki da cikon miliyan 2 har da wani zazzafan matsayi a cikin tafiyar jam'iyyarmu. Kai tsaye ta fito daga hotel ɗin bayan ya damƙa mata adireshin Malam Umar bin Khalid na gida da ofishinsa duka. Baki har kunne ta damƙe kuɗinta ta jefa a jaka, farin ciki fal a ranta, tare da tabbatar masa da an yi an gama kamar yadda ya buƙata babu fashi. Yanda aka kawo ta haka yasa aka sake ɗaukar ta aka dire ta a bakin ƙofar ma'aikatar Malam Umar da zummar fara aiwatar da aikinta tun kafin wankin hula ya kai ta dare. Domin da zafi-zafi akan daki ƙarfe ba sai ya huce ba, kamar yadda ake zuwa kamun ƙafa da safiya ba sai ta hantse ba. Cikin takun takama ta shiga cikin ma'aikatar, mutane suka fara binta da kallo ɗaya bayan ɗaya, baki a sake saboda mugun ƙwalelan da take yi musu da gangar jikinta ta hanyar girgizar take yi da jikinta gaba ɗaya ko ina rawa yake yi tamkar da gayya take yi. Domin yadda halinta ya sauya haka ma tafiyarta ta canza gaba ɗaya. Saboda rawar da take tiƙa a gidan gala ta saka ta yin komai a zafafe. Saɓanin baya da ta kasance mai sanyi a halayyarta da kuma motsinta. Kallon da suke yi mata ne ya shagaltar da masinjojin wurin har sai da ta shige sannan suka ankara. Tana ƙoƙarin kutsa kai cikin ofishin, wani tsamarmarin dattijon da ke tsaron ofishin Malam Umar ɗin ya dakatar da ita. Fuskarsa a haɗe ya ce, "Wa kike nema a nan?" Sai da ta yi masa wani mugun kallo sannan ta kawar da kai tare da danna kanta cikin ofis ɗin ba tare da ta jira umarnin kowa ba. Cike da masifar tashin hankali masinjan ya ɗora hannu a ka yana salati cikin rawar baki saboda dokar malam ce baya barin mata suna shigar masa ba tare da ya ba da umarnin hakan ba. Turus ta yi tun a tozalin farko da suka yi da juna, yanayin shigar da ke jikinta ya ƙara saka shi tsuke fuska tamkar bai san wani abu wai shi murmushi ba balle dariya. Aisha ta fara soshe-soshen rashin gaskiya duba da yadda yake yi mata kallon mara mutunci tun a kallo ɗayan da ta yi wa ƙwayar idanuwansa. Ganin ba za ta yi magana ba balle ya ji abin da ya shigo da ita har ofishinsa babu sanarwa. Ya ajiye biran da yake rubutu da shi, ya yi tagumi da hannunsa biyu ya ce, "Ranki ya daɗe, me ya kawo ki ofishina?" Dama abin da ta fara faɗa kenan bakinta yana rawa tana wasa da ‘yan yatsunta saboda bala'in kwarjinin da ya yi mata na farar ɗaya, wanda ko kaɗan ba ta yi zaton akwai wanda zai cika mata ido a yanayin da take ciki na juyawa kunya baya ba. "Please, idan shirme ne ya kawo ki, da Allah ki fice min daga ofis ina, ina da abin yi." Aisha ta yi hanzarin faɗin, "Ka yi haƙuri mana." Kafin ta tantance sai ga hawaye suna fareti akan fuskarta. Mamaki sosai ta bashi, duba da yanayinta da kuma ƙazamar shigar da ke jikinta, domin pencil skirt ne ya matse ta sosai a jikinta bayan wata 'yar fingilar riga da ke jikinta iya ciki har ana iya hango cibiyarta idan ta ɗaga. Sai himilin gashin dokin da aka yi wa kanta kitso da shi ya sako har gadon bayanta. Babu ɗan kwali sai fegegin mayafin da kanta kawai ya rufe, ko rabin ƙirjinta bai rufe ba. Nazarinta ya shiga yi cikin ɗan lokacin da ba zai gaza 15 ba. Kukan da ya hango tana yi ba ƙaramin ladabtar da zuciyar shi hakan ya yi ba.
Kafin ya yi wani yunƙuri, tsamurmurin dattijon ya shigo ya rusuna a gabansa ya ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ni ma ban san da ita ba sai da ta kunno kai. Ke fita aka ce miki, ko ba kya jin yaren Hausar ne a yi miki Yarabanci? Ƙyale ta baba, jira ni a waje zan fito yanzu." Abinda malamin ya faɗa kenan cikin sanyin jiki da sanyin murya. Saboda gaba ɗaya Aisha ta kashe masa kuzarin da yake da shi. Dattijon ya fice yana hararta ba tare ta san ma yana yi ba. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Ƙara so ki zauna." Ta tako a hankali cikin sanyin gwiwa, ta iso gaban kujerar da ke kallonsa, ta zauna a ɗarare, tana shanye majinar kukan da take ƙoƙarin dannewa. Ya ƙura mata kallo tsawon mintuna, da ƙyar ta yi jarumtar faɗin, "Taimako na zo nema a wurin malam, kamar yadda Allah ya taimake ka." "Ina jinki," ya faɗa yana cike da ƙosawa a kan son jin abin da ke tafe da ita wurinsa. "Na kasance marainiya, ban da kowa, ban da komai a yanzu. Na taso ina ƙarama, ban san kowa ba sai mutum ɗaya a matsayin ahalina, wadda ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin rayuwata, ta hana ni kukan rashin uwa da uba da dangina duka. Na yi rayuwa da ita mai daɗi idan aka cire ƙalubalen da na fuskanta ni da ita. A yanzu ban da majingina face kai da nake fatan ka dawo da ni kan hanyar gaskiya, kuma ka ɗora ni akan managarciyar hanyar da za ta kai mu tudun mun tsira a ranar gobe ƙiyama." "Kin ga, tafi kai tsaye ga abin da ya kawo ki, ina tare da ke kin ji?" Ya faɗa yana kallonta. Ta ce, "Ni ‘yar rawa ce a gidan gala, kuma na gaji da wannan rayuwar da nake yi mara ‘yanci balle mutuntaka. Don Allah ka taimake ni na dawo mutuniyar kirki kamar yadda na rayu da mai ƙosai." Shiru na ɗan lokaci ne ya ratsa tsakani kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Menene sunanki?" "Sunana Aisha." Sunanta da ta faɗa ya daki ƙirjinsa sosai, bai san lokacin da ya limshe idanuwansa ba, sannan ya buɗe tare da sauke su duka akan ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki dawo fiye da rayuwarki ta baya. Abu ɗaya nake so a gare ki yanzu, ki yi ƙoƙari ki watsar da zuwa gidan gala. Na biyu kuma ki daina irin wannan shigar, ba ta kyautuwa ga ɗiya mace mai mutunci da alkunya ta Hausa Fulani." Ta ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙarin ragewa saboda ina so na dawo da mutunci na da na zubar." "Masha Allah, akwai addu'o'in da zan baki, matuƙar kika lazamce su safe da yamma, za ki nemi bara gurbin halayenki ki rasa cikin kwanaki ƙalilan. Sannan akwai maganin da zan haɗa miki na sati ɗaya, kullum ki sha leda ɗaya. Za ki samu nutsuwar zuciya sosai kuma hankalinki zai tsayi wuri ɗaya. Ki daina hango abubuwan da ba su dace ga rayuwar 'ya mace irin ki ba." "Na gode sosai malam. Dalilin da ya sa na ture kowa kenan na zaɓi zuwa wurinka takanas don na san za ka shawo kan lamarina. Allah zai shige mana gaba da yardar Ubangiji. Ubangiji ya ƙara shirya mu gaba ɗaya." Da haka ya miƙe cikin sanyin jiki zai fice daga ofishin yana cewa, "Ki je gobe ki dawo." Yana gab da ficewa ta ce, "Ka bani lambar ka mana kafin na zo na kira ka na ji idan ka haɗa. Gudun na zo a lokacin da bai gama kammaluwa ba." A gurguje ya rattaba mata lambobin ya fice saboda karatowar lokacin magariba, don har ya wuce ka'idar lokacin da yake tashi aiki kullum. Mai sauraro, shin wane ne Malam Umar bin Khalid? Malami ne mai tsatsauran ra'ayi da taka tsantsan da lamuran duniya, musamman abin da ya shafi keɓantar da mata na garin ma balle irin Aisha da ta yi wanka ta baiwa hantsi baya. Hakan kuma ya samo asali ne a dalilin kare kainar da matan suke yi wurinsa zuwa nemansa, babu dare babu rana tun a zamanin samartakarsa kafin ya yi aure. Kasancewarsa malami mai ba da fatawa akan aure da kalolin gudunmuwar da ta shafi ɓangaren matan kacokan a kowane lokaci. Sai dai kuma wasu ba ainihin damuwar ce take kawo su wurinsa ba, mafaka suke nema a gidansa domin su zamo ɗaya daga cikin matan da za su jiƙu da ingantaccen aure da alfaharin samun miji ɗaya tamkar da goma, saboda komai ya haɗa, akwai madarar kyawu, kuɗi, ilimi da baiwar haɗa magungunan gyaran jikin mata da ƙarin ƙarfin maza iri-iri kuma ingantattu. Akwai wata da rashin samun damar ganinsa ya janyo mata shan guba akan masifar ƙaunar take yi masa. Wannan dalili ya tunzura haƙurinsa ba kaɗan ba, saboda dogon nazarin da ya hango masa, matuƙar bai ja layi akan hakan ba, to za a rasa rayuka da yawa. A manna masa zunubin da bai da hannu a cikinsa. Ya hau mumbari a babban masallacin Juma'ar da ke ƙofar gidansa bayan an idar da sallah, ya nuna zallar ɓacin ransa akan wannan mummunar ɗabi'ar da ake yi domin kawai a jingina masa laifi a ɓata masa suna. Tun daga lokacin ya samu sauƙin matsalar, sai kuma hakan ya buɗe ƙofar turo masa saƙon karta kwana a waya.
Domin a bayyana masa kalar san da ake yi masa. Wasu 'yan kundin bala ma har kira suke yi kai tsaye babu kunya, suna sanar da shi irin muguwar ƙaunar da suke yi masa. Tsakanin nagartattun mata da watsatsun duka, kyawun halinsa da tsabar tausayinsa yasa yake baiwa mata sirrikan zaman aure da laƙanin gyaran jikinsu iri-iri bayan magungunansa ga mai ra'ayin saya. Hakan ya rura wutar ƙaunar da suke yi masa saboda hangen rayuwar jin daɗin da za a shimfiɗa a gidansa. Dokar da ya ɗora da lokutan da ya bayar domin ganinsa ya kawo sauyi da damun da ake yi masa gida ko ofis. Matuƙar shi ne ya ba da umarnin ganin mutum ba a wasu tsirarun lokutan da ya ra'ayi da kansa ba. Saɓanin keɓantattun lokutan ganawa da mutane wanda mabiyansa suka sani kuma suka haddace. Bayan sallar asubahi da bayan sallar isha'i. Waɗannan su ne lokutan da ake ganinsa har zuwa 10 dare da bayan asubar zuwa 10 safiya. Bayan sallar azahar ya je ofis, kasancewar gashin kansa yake ci kuma kansa yake yi wa aikin. Tsarin da ya tsara wa kansa kenan kuma da shi yake tafiya kowace rana. Cike da murna Aisha ta doshi gida saboda tashin farko ta tsinci kanta cikin matsanancin farin ciki. Tunda take a duniya ba ta taɓa samun kanta a cikin makamancinsa ba. Ta sha matuƙar mamaki da ta zo ƙofar gidan ba ta ga taron masu siyan awarar dare ba. Cike da tunanin dalilin da ya hana su Usaina sana'ar da suka mayar da jiki kowanne daren Allah har zuwa 10 dare. Kallon banzan da mutanen gidan suka fara binta da shi cikin hasken lantarki ya sa ta fara shan jinin jikinta tare da damƙe jakar kuɗinta. Saboda tunani ya fara bata ko dai wani ya san da harƙallar kuɗin da ta shirya ne ya zo ya fara barbaɗa wa mutane. Jiki babu kuzari ta shiga ɗakin su, ƙirjinta yana bugawa. Da sassarfa ta isa wurin Hassana saboda hango Usainat tana sharar ƙwalla. Hassana ta yi ƙarfin halin faɗin, "Dama ke muke jira ki dawo Aisha. Saboda 'yan tsurku sun kai ƙarar mu akan sana'ar da muke yi saboda tsabar hassada. Abin bai tsaya iya haka ba, har ke an ɓata a wurin mai gidan nan da muke haya. Ɗazu bayan fitar ki kaɗan ya zo ya fara zuba masifa yana rantsuwar mun kusa bar masa gidansa. Matuƙar ba mu daina janyo masa maza ƙofar gida ba." Sannan ya ƙara da cewa yawon da kike yi duka an kawo masa labari saboda mutanen gidan nan da unguwar duka sun kawo masa ƙorafin sun gaji gudun a ɓata musu tarbiyyar yaransu. To yanzu dai mun kai ƙarshe akan za mu bar sana'ar kuma mu bar masa gidansa mu nemo wani. A'a, ba za a yi haka ba Hassana, ina ji dai ni ce matsalar ba kowa ba. To ni zan bar gidan nan na barku. Yadda na zo na tarar da ku haka zan tafi na barku cikin salama ba tare da na yi muku sanadin hijira ba. Bayan kun saba da zaman unguwar nan kuma kun ji daɗin zaman gidan, ba zan yi sanadin da za ku tashi ba, haƙƙinku ya kama ni. Ina za ki je idan kin bar gidan nan to? A yanzu na yi hankalin da zan zauna a ko'ina ba tare da na sha wahala ba. Don haka kada ku damu kanku akan hakan, duk inda nake muna tare da juna. Don Allah ne ya haɗa mu kuma shi ne zai bar mu tare da juna. Daɗi ko wuya za mu ci gaba da zumuncinmu kamar yadda muka fara. Baraka ma ta kira mu da ba nan, na sanar da ita komai da ya faru, ta ce idan kin dawo ki kira ta, idan kina buƙatar zama a gidansu sai ku zauna tare, ko babu komai za ta samu abokiyar zama, duba da yadda iyayenta suka mutu suka bar mata gidan ita kaɗai tana rayuwa a ciki. Sallamar mai gidan da suka jiyo ta cika gidan ya sa Hassana ta katse magana take yi ta sake cewa, "Goje ne, yanzu haka zancen ne ya zo ya yi miki, tashi mu je tun kafin ya tara mana mutane." Aisha ta miƙe tare da riƙe hannun Hassana ta yi mata jagora har tsakiyar gidan inda yake tsaye yana hura hanci. "Dama wurinki na zo, wa'adin kwanakinki a cikin gidan nan ya ƙare daga yau, ki tattara min sauran kuɗin haya ta ki bani yanzu. Gobe idan Allah ya kai mu lafiya ki ƙara gaba, dan ba za ki kashe min kasuwa ba. Mutane sun fara ƙorafin yawon tazubar ɗin da kike zuwa wuraren baɗalar da ke faɗin garin nan, bayan mazan da kika yi sanadin taruwarsa a ƙofar gidana. Sana'ar nan ta mutane ba zan lamunci rasa mutanen kirki a dalilin ki ba. Bariki ce ka zo na zo gari da yawa, ki ƙara gaba za ki dace da daidai ki. Ko baka faɗa ba gobe zan bar maka gidanka tunda ba gadon gidan ubana ba ne. Kuɗinka kuma zan biya ka kaf har ma na ɗora maka da tukuici. Dan a haifi ɗa da arziki ya fi a mutu a bar masa gado." Tana ƙare faɗin haka ta juya cikin ƙunar zuciya ta nufi ɗakin su. Kuɗin hayar ta lissafa da nasa Hassana na shekara 5. Ta fice tana huci, ta wurga masa kuɗin a jiki ta ce, "Ga kuɗinka nan nawa da nasa Hassana har tsawon shekara 5 ka ajiye a hannunka. Sai abu wani sarkin kuma. Ni Allah ya yi min gyaɗar dogo ba da nan kaɗai na dogara ba." Tana ƙare faɗin haka ta juya ta riƙe hannun Hassana suka shige ɗaki. A kunyace ya duka ya tsince kuɗin ya fice, ya naɗe tabarmar kunya da hauka.
Daren ranar cike da alhinin rabuwa suka yi bacci dukkaninsu, duk da damuwar da suka shiga ta ninka tata. Saboda ko kaɗan bata ji zafin barin gidan da za ta yi ba, don ta san duk inda take suna tare, don sun yi mata halaccin da ba za ta iya mantawa da su ba. Wani sashen zuciyarta kuma cike yake da zumuɗin komawa wurin Malam bin Khalid, saboda gaba ɗaya zuciyarta ta kamu da ƙaunarsa tun a ganin farko da ta yi masa. Duk juyin da ta yi a cikin bacci sai ta yi murmushi saboda fuskarsa da ke gizo cikin majigin gilashin idonta. Tun da sassafe ta haɗa kan kayanta tsaf cikin sanyin jiki, saboda kukan da Hassana da Usaina suke yi ya taɓa mata zuciya sosai. Tun tana dakiyar haɗa kayan har ita ma ta zauna ta fara sharar ƙulla jefi-jefi. Saboda tunanin mai ƙosai da kalar rayuwar rashin 'yancin da take yi ya karyar mata da kuzari, sai dai kuma tuna kuɗin da ke jikinta da waɗanda za su zo daga baya, hakan ya wanke mata kaso 90% a cikin damuwarta, saboda ganin tana da kuɗin da za ta yi dukkan abin da take so, kuma manyan kuɗin da za ta mallaka za su saya mata muhallin zama na dindindin, har ma ta ja jari ta tallafi wanda ta ga dama. Da wannan tunanin ta ciro wasu adadin kuɗi ta damƙa musu kaso mai tsoka daga cikin kuɗin da ta samu. Sannan ta shiga rarrashinsu cikin jaruntar kawar da alhinin rabuwar da za su yi da juna har zuwa lokacin da Baraka ta zo. Da nufin yi mata jagora gidansu inda za ta ɗora zamanta a can kafin ta yi nata matsugunnin. Tana riƙe da hannun Hassana da ke ta kuka suka fito daga ɗakin. Husaina da Baraka suka riƙo mata jakunkunan kayanta suka fito tsakar gida. Aisha ta shiga ɗaki-ɗaki na gidan tana yi musu sallama, sannan ta yi wa yaransu kyautar kuɗi, suna ta murna da tsallen jin daɗi. Ta shiga murmushi da farin cikin faranta wa yaran da ta yi sosai a cikin zuciyarta. Sai dai kafin ta fita daga gidan sai da wasu suka juye mata guntun farin ciki zuwa baƙin ciki da tarin damuwa, saboda maganganun da iyayen wasu daga cikin yaran suka jefe ta da su bayan sun karɓe kuɗin sun wurgo mata kayanta. Allah ya raba 'ya'yanmu da cin kuɗin da suka fito ta haramtacciyar hanya. Ke dai da kika ga zaki iya, ga duniyar nan, ki yi dukkan abin da kike so kafin ita ma ta yi yadda take so da ke, saboda duk wanda ya hau motar kwaɗayi babu inda za ta sauke mutum sai tashar wulaƙanci da muzanta. Ke har kina da damar ɓata lokacin ki yi mata bayani? Ko maƙiyana ba zan so ya zama kamar ke ba wallahi, balle na bar su su ci kuɗinki, tsautsayi ya sa su kwaso mugun halinki na rashin tsayuwa inda Allah ya ajiye ki. Daman marar mafaɗi, ai ba zai yi abin da za a yaba ba sai tofin alatsi ne. Mun gode wa Allah da ya kaɗa mana ke nesa da mu ko don gudun gurɓacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Ire-iren waɗannan maganganun kenan matan gidan suka yi ta jefan Aisha da su domin su fanshe takaicinta da ke cikin zuciyarsu, amma Uffan ta kasa cewa saboda sosai maganganun suka ladabtar da zuciyarta. Har suka isa unguwar su Baraka bata dawo duniyar tunanin rayuwarta ba tun lokacin da ta mallaki hankalinta har girmanta, saboda abin da matan suka yi mata ya fama mata kunci da tozarcin da aka shayi mata a baya kafin nasu. Hakan ya hana ta wani kuzarin kirki, balle ta mayar da martani kamar yadda ta saba yi musu a duk lokacin da suka shiga gonarta. Amma Hassana da Baraka sai da suka shiga musayar yawu a tsakaninsu kafin su fito gidan, saboda tsabar haushin maganganun da suka jefi Aishan da su don kawai ta yi wa 'ya'yansa alheri. Usaina ma da Hassana ta yi mata bayanin maganganun da suka yi mata kamar ta cinye su ɗanyo, saboda tsabar bebancin da ta cika gidan da shi kamar za ta dake su. A ƙarshe ma dai ta shiga ƙwallo da kayansu tana gwarancinta na kurame tana nuna su da hannu. Sanin halinta na masifa ya sa babu wanda ya kula ta, balle ya bi ta kan bala'in da take so a yi. Don ba ƙaramin aikinta ba ne a dambaci juna a cire rainin da ke tsakani, kowa ya cire haushinsa wurin doki in doka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.